الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Kofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 21 ga watan biyu, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗa a wannan masallaci mai albarka a munasaba ta tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa dukkan sati ko kuma mako-mako. Kuma cikin falala Allah da rahamarsa har yanzu muna nan a cikin mu mai albarka, Suratul Mujadala, wanda a cikin Suratul Mujadala wannan shine darasinmu na biyar, wanda mun tsaya a ƙarshen aya ta 10, innaman najwa minash shaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idnillah, wanda yau ya kamata a ce mun tashi aya ta 11, amma dai aran ma zai karanta mana aya ta 10, in ɗan yi bayanin da bai wuce minti 2 ba, sannan sai mu shiga cikin aya ta 11 da izinin Allah. Sai Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innaman najwa minash shaitan. Lalle irin wannan ganawa da munafikai suke yi dan su muna na muminai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce irin wannan ganawa minash shaitani, daga shaidan take, ma'ana shaidan ne yake ƙawata musu ita, shaidan ne yake sa su su irin wannan ganawa din. Kuma suna yin wannan ne li yahzuna alladhina amanu, dan shi shaidan din ya ɓata wa waɗanda suka yi imani, ya munana musu, ya bakanta musu. Amma sai Allah ya ce wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idnillah. Wannan ganawa da masu yin ta da shaidan din gaba ɗaya ba masu cutar da muminai ba ne sai idan Allah ya yi izini. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan muminai suke dogara, mana ba su da wani hanya da za su dogara sai a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun yi maganganu da yawa akan ma'anar ganawa. Mun kara da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka nuna in kuna zaune a guri ku uku, to kar guda biyu su ware su gana su bar guda ɗaya. Wannan ya ba da fahimtar cewa in kuma guda huɗu ne kar uku su ware, haka in guda 10 ne kar tara su ware, in 100 ne kar 99 su ware. Ma'ana dai a ƙyale wani wanda zai ringa jin cewa ko bai kai ba ne, zai ringa jin cewa ko ana tattaunawa ne akan wani abu da ya shafe shi. Malamai suka ce idan guri ne yake da jama'a, kun kai ku 10, sai guda uku ko huɗu ko biyu suka ware don su tattauna, malamai suka ce wannan ya halatta. Kuna ku huɗu, guda biyu suka ware, wannan babu laifi a ciki. Kuma suna kafa hujja da hadisin Muslim, hadisin ganawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yarsa Fatima a lokacin kuma matansa suna wajen sallallahu alaihi wasallam. Wanda bayan kawo waɗannan hadisin da ke cikin Muslim, Imamun Nawawi yake cewa fi hadhihi al-ahadith, a cikin waɗannan hadisai akwai annahyu an tanaji ithnain bi hadrati thalith, akwai hani ga biyu su ware su gana banda na uku, gana uku a tare da su biyu su ware. To haka ma guda uku su ware a cikin mutum huɗu, ma'ana dai ba a so a bari ne wani ya ji wani abu a cikin ransa cewa ko bai kai ba ko kaskantar da shi.
Kuma wannan hani ne na haramci. Muna gane ha? Kamar yadda jama'a kuna zaune ku 10, ku 20 ko 30, bai kamata ku ware ku 29 ko ku 9 ko bar wani mutum guda ɗaya ba, wannan bai halatta ba. Kuma wannan shine abin da Abdullahi dan Umar ya faɗa, kuma shine abin da Imam Malik ya faɗa da kuma sauran malamai. Kuma wannan hanin yana nan tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. Haka kuma hanin nan yana nan ko kuna zaune a halin zaman gida ko kuma a halin tafiya. Amma malamai suka ce wa amma idza kanu arba'atan fatanaja ithnani duna ithnatayn, idan ku huɗu ne amma sai guda biyu suka ware suka tattauna suka bar biyu, fala ba'sa bil ijma, wannan babu laifi, wannan babu laifi. A bar dai guda ɗaya ne wanda zai ji ba daɗi. Ibn Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari, ya ce Ibn Battal ya ce tanajil wahid ma'al wahid bi hadratil jama'a jaiz. Mutum kuna zaune a cikin mutane ku 5, 10, 20, sai guda biyu su ware su tattauna, wannan ya halatta, wannan ba wani laifi a ciki. Yace li'anna al-ma'na alladhi yukhafu, domin abin da ake jiya tsoro shine a bar mutum guda ɗaya, amma in aka bar jama'a da yawa guda biyu suka ware, kaga abin da ake jin tsoron a bar wani ya ji ya damu, to kaga babu damuwa a ciki saboda ba zai ji wannan abin a ransa ba. To shin ya halatta jama'a ta gana ta bar wata jama'ar, ku 10 ko ku 20, sai mutum biyar su ware su je su gana, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, amma da sharaɗin cewa in ba wani grudges, ba wani abu da za a, wato ba wani abu da zai haifar da matsala a cikin wannan jama'a. Mutum 10 ne sai biyar su ware, dama biyar ɗin suna zargin wannan sun haɗe kai, kaga idan suka ware za a haifar da matsala a cikin waɗannan guda biyar ɗin. To shi kuma addinin musulunci ba a san a samu saɓani a cikin mu'minai. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Idan aka ce da ku ku buɗa a wajen zama, ku buɗa a cikin majalisai, to fafsahu, lalle ku buɗa. Ma'ana an ce ku yalwata, to lalle ku yalwata. Wa idza qila shuzu, idan an ce da ku ku tashi, fanshuzu, to lalle ku tashi. Allah ya ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ta'ala yana daga waɗanda suka yi imani daga cikin ku tare da wanda aka baiwa ilimi, Allah yana ɗaga su zuwa waɗansu darajat, waɗansu darajoji. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne game da abin da kuke aikatawa. Idan mun kalli wannan ayar, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ladaftar da muminai, sannan yana musu umarni ne da sashen su su ringa kyautata wa sashi, sashen su su ringa kyautata wa sashi. An zo gurin zama, kuna zaune a gurin, waɗansu sun zo, sai aka ce ɗan buɗa, to lalle ka buɗa. Idan aka ce ɗan yalwata, lalle ka yalwata. Shine ma'anar idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. To idan kun yi wannan, yafsahillahu lakum, kuma sai Allah ya buɗa muku a duniya, ya buɗa muku a lahira. Sai Allah ya yalwata muku a duniya, sai Allah ya yalwata muku a lahira. Idan mun kalli wannan ayar, za mu ga lafazin almajalis. Lafazin almajalis, wanda ya karanta lafazin da almajalis shine Asim, shine yake karanta idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Amma baqiyatul qurra sun karanta da almajlis, idza qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Idan an ce da ku wato ku buɗa, ku yalwata a gurin zama a majalisi, lalle ku yalwata, sai Allah ya yalwata muku. Da haka muna da ƙira'a guda biyu a nan, ko dai ƙira'ar almajalis, guraren zama, ko kuma almajlis, wurin zama. Shi yasa suka cikin malamai suka ce majalisin ana magana ne akan majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma suka ce dukkan wani majalisi na karatu, dukkan wani majalisi na abun alkhairi, dukkan wani majalisi da mumine ke haɗuwa, To idan in wansu sun zo sai su buɗa musu don samu guri su zauna. Muna gane ha? Sai su buɗa musu don su samu guri su zauna. Malamai suka ce wannan yana nuna aljaza'u min jinsil amal. Tunda Allah ya ce idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. In an ce da ku ku buɗa a gurin zama a majalisi, to lalle ku buɗa. Yafsahi Allahu lakum, kuma sai Allah ya buɗa muku. To wannan kuma kaga ka'ida ce ta addinin musulunci cewa aljaza'u min jinsil amal. So da yawa sakamakon ɗan adam yana samun sani a irin aikin da yake aikatawa. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Kyautatawa ba ta da wani sakamako sai kyautatawa. Nassoshi da yawa sun nuna wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yi wa bayi rahama shi yake sa Allah ya yi wa ɗan adam rahama. Ka yi wa halittar Allah tausayi sai Allah ya tausaya ma. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Masu jin kai Allah zai ji kansu. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matakar bawa yana taimakon dan uwansa. Kaga aljaza'u min jinsil amal. Shi sa ya ce man satara musliman satarahu Allah. Duk wanda ya sitarta musulmi dan uwansa, shi ma sai Allah ya sitarta shi. Malamai suka ce sitara kala biyu ce: ka san shi da wani zunubi ka sitarta shi, kai ma sai kai zunubin ko aibi sai Allah ya sitarta ka. Ka gan shi bai da sitara, ka ɗauki sitara ka bashi, kai ma sai Allah maɗauki sarki ya baka sitara. Kaga wannan aljaza'u min jinsil amal. Shi yasa ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, a masallaci ɗakin Allah ne, to shi kuma bana Allahu lahu baitan fil janna, sai Allah ya gina mai gida a gidan aljanna. Kaga aljaza'u min jinsil amal. Wani hadisin Annabi sallama ya ce wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda yake sauƙaƙawa wanda ya gani a cikin kunci, to shi kuma Allah zai sauƙaƙa masa a cikin kuncin duniya da lahira. Muna gane ha? Yace wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Duk wannan nasoshi ne da suke nuna mai aljaza'u min jinsil amal. In kaga mutum a cikin takura ka yalwata masa, kuma sai Allah ya takura ma shi. Sa ta addu'a, hatta muka kalli hadisin Muslim zai nuna mana aljaza'u min jinsil amal a cikin hadisin, cewa idan ka tashi bi zaharil gaibi ba wanda ya sani, sai ka samu wani dan uwanka musulmi kake mai addu'a, to Allah zai ajiye mala'ika, shi mala'ikan zai ringa cewa amin, mala'ikan zai ringa cewa amin, zai ce amin, kai ma Allah ya baka irin wannan abin da ka roƙa. Ka roƙa wa ɗan adam, mala'ika ya roƙa ma. Kaga aljaza'u min jinsil amal. To kaga wannan yana koyarwa cewa duk wani abin kirki da ka sani idan kai, to Allah kuma zai sa a saka ma da irinsa ko a duniya ko a lahira ko kuma duka gaba ɗaya. Shi sa duk mutum mai hankali baya mugunta, ko ba haushe ma ce wai duk wanda zai gina ramin mugunta to ya gina shi gajere, saboda me? Shi zai fada ciki. Duk wanda zai gina ramin mugunta ya gina gajere dan shi zai fada. To wannan yana nuna cewa da Allah ya ce tafassahu fil majalis, idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum. In an ce da ku ku buɗa ku yalwata a wajen a majalisi, to lalle ku yalwata sai Allah ya yalwata muku. Malamai suka ce to wani irin majalisi ake nufi? Wasu daga cikin malamai suka ce majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Amma wannan ayar gamammiya ce, wannan ayar gamammiya ce akan dukkan wani majalisi, ko majalisin karatu ko wani majalisi na abubuwan alkhairi. Wani dan uwanka idan ya zo, to abin da ake buƙata shine ka buɗa masa dan ya samu cewa kai dan uwansa ne, ya ka nuna mai ƙauna. Amma ka gwaggwafe gurin ka hana shi zama, to nan kuma sai a samu matsala, sai ya ji baka ƙaunarsa, sai ya ji baka sansa. Shi kuma addinin musulunci kullum so yake mu ringa yin abin da za mu ringa ƙaunar juna. Shi sa za a ga duk abin da yake haɗa mutane faɗa ko gaba, addinin musulunci ya hana. Allah ya haɗa kai wa ɗan uwanka izgilanci, Allah ya haɗa ka zindi ɗan uwanka kai zinde, Allah ya haɗa kira ɗan uwanka da sunan banza. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humud zalimun.
Saboda duk mutumin da zai ringa ma isgilanci ko ya ringa zundanka ko ya ringa kiranka da sunan banza, to lalle wanda zaka ga baya son ka. Amma duk mutumin da aka ce sunanka Ibrahim, ya zo ya ce a akar makalla, zaka ji daɗi, ko Malam Ibrahim, zaka ji daɗi. Muna gane? Amma inda lokacin kana rayuwa ana kiranka mugu, kawai ganka a cikin mutanen kirki ce ma Ibrahim mugu, kaga akwai matsala, zaka ji ba daɗi. Ko da kai wani ɗan balle ana kiranka da sunan ƴan bal ɗin da, ya zo cikin mutane ya kira ka da wannan sunan, ba za ka ji daɗi ba, saboda wannan sunan ai da ne lokacin da kake ɗan tamaula. Amma can da ka zama mutumin kirki ko kuma ka bar tamaula ka dawo masallaci, kuma sai a kira ka da sunan masallaci. Shi sa Allah ya hana mu ringa juna mummunan zato. Allah ya hana mu dinga bibiyar juna muna gano wai wani laifin me yake, saboda wannan yana sa kiyayya. Allah ya hana mu yi da juna dan kan mu bata. Ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Sannan Allah ya nuna mana cewa mu fa duk ɗaya muke. In ana so a ga waye ya fi wani, a nemi sai tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. To so ake mu rinka kyautatawa juna. Muna ganewa? Irin abin da muka mu'amalanci mutane da shi, da shi ne irin abin da Allah zai mu'amalance mu. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila shuzu. Idan an ce da ku ku tashi, muna gane? Idan an ce da ku kuma ku tashi, fanshuzu, to lalle ku tashi. Na aka ce tashi don yin jihadi. In an kira ku ku tashi don yin jihadi, to ku tashi ku je ku yi wannan jihadi. In an kira ku don yin sallah, ku tashi ku je ku yi wannan sallar. In an kira ku don ku yi wani abun alkhairi, lalle ku tashi ku je ku yi wannan abun alkhairi. Muna gane ha? Nan ma akwai kira'a guda biyu. Akwai kira'ar Hafs da Nafi'u da Ibnu Amir da wata fuska daga Shu'ba. Muna gane ha? Da wata fuska daga Shu'ba, su ne suka yi shinin damma. Wa idha qilan shuzu shuzu. Muna gane ha? Wanda bakiyatul qurra sun karanta wa idha qilan shizu. Kaga ko da ai shinin damma ko a shinin kisra. Kuma wannan akwai kalmomin Larabci da suke da wannan. Yanzu kalmar akifa, akifa, muna gane ha? Ai za ta ɗauki ya akifu, sannan kuma yana ɗaukan ya akufu. Muna gane ha? Kamar nashira yanshuru ko nashira yanshiru, yanshiru ko nashira yanshuru. Mun gane wannan? Kamar akifa ya akifu ko akifa ya akufu. Kamar hashira ya hashuru ko hashira ya hashuru. Muna gane ha? Duk wannan yana ɗauka. To wannan ita ma kalma ce da za ta iya zama nashira yanshiru ko nashira yahshuru. Shi sa waɗansu karanta wa idza kilan shur wa idza kilan shuzu. Kaga nashiza nashiza yanshizu ko yanshizu. Wa idza kilan shuzu fanshuzu. Kaga wannan duk an yi don shinu mai damma. Amma wa idza kilan shizu fanshizu, wannan an karanta da wannan. Idan an ce da ku ku tashi ku miƙe, lalle ku tashi ku miƙe dan ku je ku jihadi, dan ku yi sallah. Waɗansu malama suka ce idza du'itum ila alkhairi fa'jibu. Abin da ake nufi, in dai an kira ku zuwa wani alkhairi, to ku tashi ku je ku aikata wannan alkhairi. Shine wa idza qila shuzu fanshizu. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ibn Atiya a cikin tafsirin sana al-Muharrir al-Wajiz yake cewa malamai sun yi wa wannan ayar, wannan gaba ta wannan ayar fassara guda uku. Gaba ta farko tana nufin da muminai da malamai, tunda muminai kala biyu ne, akwai muminin da ba malami ba, akwai muminin da yake ko malami ne.
Wani mumini ne amma ba malami ba ne. In ana maganar malanta ba za a sa shi a ciki ba. To shine nan malamai suke wannan gaba ta yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, suke ba ta fassara guda uku. Fassara ta farko shine abin da ake nufi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai daga darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku tare da malamai, zai daga su matsayin darajoji. Allah zai ba su darajoji kala-kala, darajat. Ma'ana in ka kalli wannan fassarar, da muminai da malamai duka Allah zai daga darajojinsu. Lala mun gane wannan? Suka ce daidai yake ka ce ja'ani la'aqilu wal karimu wash-shujja'u, amma turidu bidhalika rajulan wahida, kana nufin mutum guda ɗaya. Ja'ani la'aqilu wal karimu wash-shujja', kai wani mai hankali ya zo mu, kuma mai mutunci, kuma jarimi. Wannan duk shine ko ba shi ba ne? Duk shine. Tunda dama ita sifa wani sa'in kana yin atafinta da wawun ka jona ta. Da Allah ce sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa, sai ce walladhi qaddara fahada. Kaga dai shine Allah. Amma da ya ce muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara, kaga muslimatin ce mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin duk ita ce. Kaga nan babu wawu. Kaga in ka zo zaka sa wawun tsakanin gida ba zaka sa ba, ko kuma ana iya sawa ana iya kin sawa. Fassara ta biyu suke ce abin da ake nufi muminai za a daga darajar su gwargwadon darajar su ta imani, haka malamai ma za a daga darajar su gwargwadon darajar su ta imani da ilimi. Shine ma'anar yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ma'ana kowa gwargwadon matsayin su. Waccan daraja ɗaya za a ba su, darajoji za a ba su. Wannan kuma za a daga muminai iya darajar su, sannan muminan da suke malamai ne su ma za a daga su iya darajar su. Shine yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mun gano na fasara? Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce yadda wannan ayat take ana raba ta ne gida biyu. Gaba ta farko shine yarfa illahu alladhina amanu minkum, Allah zai daga waɗanda suka yi imani daga cikin ku sama da wa? Sama da kafirai. Ma'ana kullum waɗanda suka yi imani su ne a sama da wa? Su ne a sama da kafirai. Amma walladina utul ilma, waɗanda ku Allah ya ba wa ilimi, su kuma Allah zai ɗaga su ne daraja, zai ba su matsayi ba wai sama da kafirai ba, a'a sama da muminan ma da ba su yi ilimi ba. Saboda su sun wuce, ba za a kwatanta su a ce an ɗaga sama da kafirai ba. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya fassara gaba ta farko, yarfa illahu alladhina amanu minkum, Allah zai ɗaga darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku sama da wa? Sama da kafirai. Afaman kana mu'minan kaman kana fasika la yastawi wama yastawi al-a'ma wal basir wala adh-dhulumatu wala an-nur wala adh-dhillu wala al-harur wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Kaga ba yadda za a yi a haɗa mumini da abin nan, shi sa Allah ya ɗaga darajar mumini sama da tawa, sama da arna. To wannan kalmar ta tsaya iya nan, sai walladina utul ilma darajat. To in ka dawo cikin masu imanin kuma Allah zai ɗaga darajojin wanda aka ba wa ilimi sama da wanda bai da ilimi. To ka kalli wannan ayar za ka ga ai da waɗanda suka yi imani da malaman duka masu imani ne. To kaga duka an ɗaga su sama da wa? Sama wanda ba su ba, sama da kafirai. To kuma sai a dawo cikin gida, a cikin muminan kuma za a ɗaga darajojin waɗanda suke da ilimi sama da wa? Waɗanda ba su da ilimi. Dan nan kuma a samu bambanci tsakanin ilimi da jahilci. Ba za ka taɓa haɗa daidaita ilimi da jahilci ba, dan ba za su zama irin abu ɗaya ba. Muna gane ha? Idan ma koma ma kalli gabar wannan ayar ta idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Akwai wata magana da malamai suke fitarwa cewa idan an zo an ce ka buɗa, to ka buɗa.
To shin ya halatta kai wani dabara ya tashi da guri ka zauna? Ko ya halatta wani yana zaune a guri ko a zo a mai karfa karfa a ce ya tashi ga wani zai zauna? Wannan bai halatta ba, sai dai a roƙe shi. Duk wanda yake a zaune a guri kowa ya zo shi ya fi cancanta wannan gurin. Shi yasa inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min majlisi, kada wani ya tashi wani daga wajen zamansa, fa yajlis fihi, shi ya dawo ya zauna a gurin. Walakin tafassahu wa tawassa'u, sai dai ku buɗa ku yalwata, kamar yadda yake hadisi ne na cikin Muslim. Duk wanda yake a zaune a guri shi ya fi cancanta. Da zai tashi ya je ban ɗaki ya biya buƙatar ban ɗaki, in ya dawo wurinsa ne. Da za a kira shi ya dawo wurinsa ne, ba za ka zo ka zauna mai a waje ba. Duk mutumin da yake a guri kake so ka tashe shi ka sa wani, to sai dai ka roƙe shi. Wani ya zo ya kama sahun gaba, sai kuma za a yi babban bako, to wannan wanda ya kama sahun gaban sai dai a roƙe shi. Amma kawai ba wai a turo ɗan agaji zo su ce malam tashi za mu manyan baki ba. Wannan ya saba sunna, ya saba addini. Akramakallah, addinin musulunci ya umarni da mu girmama manya, kuma iya daga cikin girmama da za mu yi su ne mu kawo sahun gaba. Dan Allah ka dan taimaka ka koma sahun baya, a shi ma zai ka girmama shi ka mutunta shi. Amma mu a masallacin mai da ake kawai sai a turo dan sai agaji da takalma a cikin masallaci. Ba na ce haramun ba ne a shiga masallaci da takalmi, amma dai za su zo suna ma izza. Ka san dan agaji akwai izza, in ya zo ba zai gaya ma a ruwan sanyi ba, kaka kawo reni, a shi hukuma ne. Shi sa za ga yin agajin izala har malaman ba sa sai a gayyace ka lecture, ka je za ka shiga gurin da za ka yi lecture, kawai dan agaji ce ba za ka shiga ba. Ba a yi tana jin ba ta amma ba ne. Wata rana ɗore an haɗa lecture, ni zan yi lecture, na zan shiga ta ƙofa har ɗan agaji babbaki ya ce malam ba za fa a shiga ta nan ba. Na ce to, sai na koma gefe na zauna. Shine sai kuma su suka zo suka shigar da ni. Ka gaya mutum a ruwan sanyi wa qulu lin nasi husna. Ko Fir'auna ta kai fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To bai halatta ka tashi wani ba. Muna gane ha? Sannan malamai suke magana akan cewa to ya in ba za ka tayar da wani ba, yaya matsayin mutum ya taho ya tako zai zo ya zauna a tashi a tare shi? Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Shi sa malam a nan ya ce wa qad ikhtalafa al-fuqaha fi jawaz al-qiyam lil warid idha jaa ala aqwal. Yace malamai sun yi saɓani wajen a tashi a tari wanda ya zo zuwa maganganu kamar haka. Malam ya ce fa minhum man rakhasa fi dhalika muhtajjan bi hadithi qumu ila sayyidikum. Akwai wanda suka ce ya halatta saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Sa'ad ibn Mu'adh ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi ku tari shugabanku. Wanda daga cikin malamai suka ce ya halatta, da kuma wanda suka ce a'a bai halatta ba. Wa minhum man mana'a min dhalika muhtajjan bi hadith. A cikin su akwai wanda suka ce bai halatta ba saboda hadisin da ya ce duk wanda ake tsaya masa don girmamawa to za a masa mutum mutumin waɗanda suke tsaya masa a ranar alkiyama, wato ake wato duk wanda yake son a tsaya a kansa irin don a nuna shi ya kai, to wannan ya tattali gurin zamansa a ranar alkiyama, wato a cikin wutar jahannama. Man ahabba an yutamathala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake so a zo a tsaya masa a nuna masa ai shi ya isa, shi babba ne, to lalle ya tattali gurin zamansa a wutar jahannama. To sai malam ya kawo inda za a samu ansa, sai ce wa minhum man fassala, daga cikinsu akwai wanda suka rabe. Yajuzu inda al-qudum min safarin, ya halatta idan mutum ya dawo daga tafiya ya taho, ya halatta ka tashi ka tare shi. Walil hakimi fi mahalli wilayati, haka shugaba a gurin da yake iko in ya taho ya halatta a tare shi. Kama dalla alaihi qissatu Sa'ad ibn Mu'adh, kamar yadda qissa Sa'ad ibn Mu'adh ta nuna. Fa innahu lamma istaqdamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hakiman fi Bani Quraiza, yayin da manzon sallama ya sanya shi zama mai hukunci akan Bani Quraiza. Fara'ahu muqbilan, sai ya ga ya je ya dawo.
Qala lil muslimina, sai da musulmi, qumu ila sayyidikum, ku tashi ku tare shugabanku. Ya halatta in babba ya taho kuna zaune ku tashi ku tare shi, wannan babu laifi a ciki. Muna gane ha? Amma kawai wani mutum yana zaune ko ne ya zo ya tsaya akan sa wajen girmamawa, kai kana tsaye shi yana zaune, to wannan bai halatta ba. Sai dai idan gurin da ake jin tsoron insecurity, kuma wannan tsayuwar tana security ne suke so su ba wani tsaro, wannan ya halatta. Amma kawai dan a ce wani babba ne shi a wani tsaya a kansa, wannan ba shi ba daidai ba ne. Muna gane ha? Na daga cikin hadisin da yake da alaƙar mu ta gabar idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum, shine hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim. Baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, yayin da manzala sallama yake zaune, id aqbala thalathatu nafarin, sai ga wasu mutane sun taho gurin majalisin manzala su uku. Manzala yana zaune yana darasi da shi da sahabbansa, sai ga wasu guda uku sun taho. Fa amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin su, fa wajada furjatan fil halqati fa dakhala fiha. Wani kawai sai dan samu wani guri a cikin majalisin na annabi, halkar majalisin annabi sallama, kawai sai ya shiga ta wannan gurin sai ya zauna. Tunda ya ga wani guri da ba takura wani zai bi, sai ya zauna. In ka zo majalisi kaga inda zaka zauna, sai ka je ka samu kai zaman ka. Wa amma al-akharu, amma ɗayan daga ciki kuma fajalasa, yana zuwa inda majalisin ya tsaya kawai sai ya zauna a gurin, shi bai shigo ba. Shi wancan ya ga ƙofar da zai je wani guri ya zauna ya je, shi kuma wannan yana zuwa a ce jama'ar iyanan ne, kawai sai ya zauna daga bayan nan. Muna gane ha? Wa adbara thalithu dhahiban, na ukun kuma da ya ga duk gurin ya cika kawai sai ya tafiyarsa, shi ba zai zauna daga baya ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ala unabbi'ukum bi khairi thalatha, shin bana ba ku labarin mafiya alkhairin mutanen nan guda uku ba? Sai ya ce ammal awwal, kaga na farko, fa'awa ila Allah, ya tattara zuwa ga Allah, fa'awahu Allah, sai Allah ya tattaro shi zuwa gare shi. Mana ya nemi ya shiga ciki kuma Allah ya shigo da shi. Ya nemi ya matsa kusa da Allah, Allah ya matso da shi. Wa amma Thani, amma na biyu, fastahya Allah minhu, na biyun sai ya ji kunyar ya shigo ya tsallaka mutane, sai ya tsaya daga baya, shi ma daga nan sai Allah ya ji kunyarsa. Amma ce wa amma thalisu, amma ga na uku nan da ya tafi bai zauna ya ƙara da abin da ake karantawa a majalisin nan ba, fa'arada, sai ya kau da kai, sai ya ce fa'arada Allahu anhu, shi ma sai Allah ya kau da kai daga gare shi. Muna gane ha? Wannan ana nuna mana yadda za mu zauna a wuri. In mun kalli wannan hadisin, da za ka zo wani majalisi na ilimi ko wani majalisi na wani aiki na alkhairi, sai ka gano akwai inda za ka iya zama baka takura wani ba, to sai ka shigo ka zauna. Amma sai ka gano babu guri za ka takura mutane, sai ka zauna inda iya majalisin ya tsaya. Duk wannan abu ne na alkhairi. Amma saboda wannan kai ba za ka zauna a baya ba kai tafiyar ka, to kuma wannan ka aikata abin da ba shine daidai ba. Muna gane ha? To sai Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na fassara mana yadda malamai suke fassara gurin guda uku. To wannan fassara ta Abdullahi dan Mas'ud shine aka ruwaito cewa Mutarrif yana cewa fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadlil ibada. Yace shi ba a wajensa falalar ilimi ta falalar ibada. Falalar ilimi a ce kana da ilimi ya fi falalar yawan yin sallah ko nafila. Shi sa malamai za ga cikin malamai akwai wanda yake cewa ya karu da ilimi to ya fi ya karu da ibada. Saboda ai shi ilimi, shi ita ibada babu ilimi zunubi take kai mutum. In ba ilimi sai ka kashe kanka. Ba ga hadisi nan cikin Riyadu Salihin muna ta karanta ba. Wani bawan Allah ya kashe mutane 99 sai imani daga baya na so ya tuba, ya zo ya samu wani, ya ga wani mai ibadar gaskiya ɗauka malami ne. Da ya ɗauka san mutumin da aka ɗauka malami ne bayan ba malami ba ne akwai ɓarna. Ya ɗauka malami ne. Ba shi aka samu wani malami yanzu a Kano ana ziga shi ba.
Wai shi ma wai wani gidan rediyo yake fatawa. An mai tambaya akan wai sakin mace da ciki wai bai halatta ba. Wai in ka shigar mace da ciki ma wai sakin bai saku ba. Wannan irin jahilci ne. Wannan jahilci ne. Kamar bai karanta suratul talaqi ba. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fantaliqu menene? Fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. A can gaba ai ya ce wa ulatul ahmali, sai ce mai ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mace mai cikin da aka saki in za ta yi idda, wato iddata shine ta haife. Kaddara yanzu mace tana da ciki yau, mijinta sai suke ta da ƙarfe 2 rana. Yanzu muna cikin karatun nan sai ta haihu, ta yi idda ko ba ta yi idda ba? Ta yi idda. Amma ya sake ta yau, cikin yana wata 1 ko 2, sai bayan wata 7 ko 8 sannan za ta yi idda. Amma ya ce ba a sakin mace da ciki, wai duk wanda ya saki mace ciki kaza kaza. Kaga wannan ai jahilci ne. Abin da baka sani ba kai tambaya. Ala sa'alu idh lam ya'lamu. Yanzu mutane ba za su yi tambaya ba akan abin da ba sani ba. Shi sa wannan zamanin zai baka akwai abin tsoro a cikin zamanin nan. Yanzu duk wannan tafsirin da muke yi da duk karatun da wani malami yake fassara aya, fassara hadisi, da za ka yanka ka sa a social media bai fi mutum 10 ne ya su kalla ba. Amma ka zagi gwamnati, ka yi ɓarambanta ma, ka yi magana batsa, ka taɓo mata, kana sa sai dai ga mutane wajen 100,000 da kaza sun kalla. So wannan yana baka al'umma, wato hoton al'ummar. Ita al'ummar ba al'umma ce ta ilimi ba. Duk wani ka je TikTok da duk wani abu da ake sa a social media ka kalla, in dai na ilimi ne ba mai kallonsa. Amma in na hayaniya ne yanzu ga an kalla. Shi sa wato kamar mutane suna tilasta malamai, wasu daga cikin malamai su dan zama irin yan comedy comedy haka. Kaga malami kawai ya zama dan comedy. Kai da ake so koyar da mutane ilimi, ka koyar da su Qur'ani da sunna, ga malami ya zama dan comedy. Muna gane ha? To abin da zai ja ma ka kalli ko yara 'yan wasan Hausa in suna so su yi suna, in aka daina jin labarinsu, to wata maganar jahilci za su je su ɗebo ko ta batsa su sako ta cikin gari. Yanzu ga ana kalla ana tsinewa yarinya. Wata in ta ga an daina yayinta sai ta hoto tsirara, half naked, rabinta da kaya na yiwuwa, sai ta sa a social media, sai a fara ai ta yi kaza, ai ta yi kaza. To wannan abin da take shi ake, abin da kuke yi shi take so. Yanzu an dawo yayinta kenan, an dawo ana yayinta. To waɗansu daga cikin malamai ma sun faɗa cikin wannan ramin. Sai ga malami ya zama ɗan comedy kawai, shi baya karantar da mutane. Ko in ya karanta ya karanta sai ware minti 5 minti 10 kawai sai ya comedy. Yanzu ga an datso iya comedy a social media kawai an sa. Kaga akwai matsala. Shi sa har yanzu al'umma bata waye da ilimi ba. Amma da za a yi ta yin ilimin, a yi ta yin ilimin, a yi ta yin ilimin har al'umma ta saba da ilimi. Amma mun girmi yin comedy yanzu. Muna gane ha? To shi jahilci halakar da mutum yake. Sai gonin jahili mai ibada sai zo gurinsa, akara makalla mutane 99 na kashe, amma ina so na tuba. Malamin da ya kalle shi ya ce ina, ai ba tuba, ba tuba kwata-kwata. To shi kuma daga tunda ba tuba dole ya zama dan wuta. Sai ya ce to bari cike 100 da kai. Da haka sai ya kashe shi. Yana nan sai je samu wani malami mai ibada, sai ya ce mai akrama kalla, ga abin da ne mutane 100 na kashe. Amma wannan malamin da yake na da ilimi sai ya ce to ai za ka iya tuba, amma ka bar garinku gari ne na barna, ka tafi gari kaza shine gari na gyara. Haka wannan bawan Allah ya tafi. A hanya sai ya faɗi ya mutu. Mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo. Mala'ikun azaba suka ce bai taɓa aikata alkhairi ba, ku ba mu shi. Mala'ikun rahama suka ce a'a, ai ya riga ya tuba, shi ko wanda ya tuba babu zunubi a kansa, ku ba mu shi. Bal ma in kisan kai ne Allah zai conversion ne, zai converting, ya mayar da shi mai, ya mayar da shi lada. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama Yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. To ana cikin wannan halin sai ga Allah ya turo mala'ika a surar dan adam. Tunda ana rigima, wannan sun ce nasu ne, ya ce to a taka inda ya fi kusa da gidan ƙasar da ya fi kusa to na mala'ikun nan ne. Da aka taka sai a ga ya fi kusa, ƙirjinsa ma ya faɗa garin wannan mutanen kirki, sai mala'ikun rahama suka ɗauka. A wata riwayar ma aka ce Allah ne ce da ƙasa, ke ƙasa alkhairi matso kusa da shi, ke matsa ƙasar sharri nesa da shi. Abin da za mu duba a nan shine ilimi. Ilimi, in ba ilimi sai ka je kashe kanka. A ga hadisi ɗan cikin Sunan Abi Dawud, wasu mutane sun yi tafiya, wani daga cikinsu janaba ta kama shi, shi yana da ciwo a ka. A wannan yaƙin ya ji ciwo, ya zo ya samu Imamu ya ce wanka zan yi ko taimama? Ya ce sai ka yi wanka. Ya tilasta mai yi wanka ya mutu. Manzala ya ce ala sa'alu idh lam ya'lamu, shin ba za su yi tambaya ba tunda ba sani ba? Sai ce inna ma shifa'ul iyyi as-su'al, maganin jahilci shine tambaya. Amma ka zo kana cewa wai ba za a saki mace da ciki ba, shi kuma Allah ya ce a saki mace da ciki. Kuma wannan karatun dududu bai kai izu 5 ba fa, karatun yara ne yan islamiya, bai kai izu 5 ba, balle a ce wani nisa ne. Amma sai mutane su ringa fatawa da jahilci, su ringa faɗar abubuwan da bai kamata ba. Duk abin da baka sani ba ka ce baka sani ba. Iya nan a cikin Tanwirul Hawalik cewa an yi wa Imam Malik tambaya 40 da wani abu, amma 30 da wani abu yana cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. Yannan ka mun tambaya na ce ban sani ba, to me wani abu a ciki? Babu wani abu a ciki. Dama ka san ba komai na sani ba, abin da na sani ma ɗan kaɗan ne, wa ma utitum min ilmi illa qalila. Amma wani gani yake in ya ce bai sani ba shikenan ya cuci kansa. Ai dama mun san akwai abin da baka sani ba, akwai abin da baka sani ba. Yana daga cikin abin da zai nuna ma falalar mutanen da suke da ilimi. Iya daga cikin abin da zai nuna ma falalar mutanen da suke da ilimi shine hadisin da ke cikin Muslim. Abu Tufail Amir ibn Wafila yake cewa anna Nafi' ibn Abdul Harith, Nafi' dan Abdul Harith laqiya Umar ibn al-Khattab bi Usfana, ya gama da Umar dan Khattab a wani gari, a wani guri Usfana. Wa kana Umaru ista'amalahu ala Makka. Shi kuma Umar da zai fito, shi wannan Nafi' ibn al-Harith ɗin, a wato shi Umar ya sanya shi a matsayin shugaba a Makka. Shi ne ke kula da Makka, kamar governor na Makka. To kana shugaban gari ba a fita ba dalili. Umar ya fito hanya wani aiki kawai sai ya game da shi. Ya game da shi sai Umar ya ce faqala lahu Umar, sai Umar ya ce da wannan wanda ya ba wakilci shine wa? Shine Nafi' ibn Abdul Harith. Sai ya ce da shi man istakhlafta ala ahli alwadi, mutanen guri kaza wa ka sanya musu ya kula da su? Qala istakhlaftu alaihim ibn Abza, ya ce na sanya Ibn Abza ya kula da su. Ibn Abza na sa ya kula da su. Qala wa mabnu Abza, Umar ya ce to waye kuma Ibn Abza, ni ban ma san da shi ba, waye shi da zaka ɗauke shi ka bashi wakilcin mutane ka sa shi shugaban muna? Fa qala sai ya ce rajulun min mawalina, wani bara ne daga cikin barorinmu, irin bayan da aka yanta. Kaga nan ma Umar zai ƙara jin wani abu kenan. Fa qala Umar istakhlafta alaihim maula, yanzu kai bara shi zaka zo ka ce shine shugabansu? Fa qala ya amiral mu'minin, sai ce ya kai amiral mu'minin, sai ce innahu qari'un likitabillah, shi fa wanda na ban musu nan mahaddacin alqur'ani, sannan alimun bil fara'id, sannan masanin gado ne, ya haddace littafin Allah kuma ya san shi, alimun bi kitabillah, bayan hadda kuma ya san shi. Muna gane ha? Sannan alimun bil fara'id, ya san rabon gado, sannan kuma gashi alkali ne.
Qala Umar radiyallahu an, sai Umar ya ce, amma inna nabiyakum sallallahu alaihi wasallam qad qala, ya ce gaskiya ne, dama annabinku ya faɗa, inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah yana ɗaga darajar, ya ɗaga darajar wasu mutane da wannan littafin, sannan yana ajiye wasu ya kaskantar da su da wannan littafin. Gwargwadon yadda kuka koyi wannan littafin, gwargwadon yadda kuka yi riko da shi, gwargwadon kimar ko gwargwadon darajar. Wannan yana nuna ma kimar ilimi, yana nuna ma kimar ilimi. Kuma haka za ka dinga gani a cikin malamai. Kuma ilimi musamman na Alƙur'ani, ɗalibin ilimi bai kamata a ce ya yi sakaci da Ƙur'ani ba. Zai zame ma abokin hira, zai zame ma wato magani. Shi sa wani ya ce idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin, sai ce faqra kitaballahi tanju min alhami. Wa idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin, in kana cikin bakin ciki da damuwa, to abin da zaka shine karanta littafin Allah, shine Alqur'ani, duk damuwarka za ta yaye. Amma da daga cikin ɗalibai ma ba ruwansu da Qur'ani. Wani ɗan wuridin da zai shafi 3, 4, 5, 10 a rana baya yi. Yanzu kai zaka ji daɗi ka gamu da Allah baka karanta maganarsa, amma duk wani novel kana karantawa, duk wani magana jari kana karantawa, duk wani littafi in mace ce ke, duk wani littafi inda so da ƙauna, wa zai auri jahila, undesirable element, bayan ita ce undesirable element, duk wannan kina karantawa, amma Ƙur'ani ne baka da rabo a cikinsa. To shi Ƙur'ani da shi ne Allah yake ɗaga darajar mutane, da shi kuma Allah yake kaskantar da darajar wasu. Shi karatun Ƙur'ani babu asara, da Ƙur'ani da hadisi ko baka san ma'ana ba babu asara. Ba ina cewa kar ka nemi sanin ma'ana ba, a'a, ce iya karatun kaɗai ka iya, to sai ka samu riba. Dan manzala ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku dinga karanta alqur'ani, wannan qur'ani zai zo ranar alkiyama ya ceci waɗanda suke karanta shi. Shin kana karanta shi? To balle kuma a ce ka san shi. Shi sa Imamu Zahabi a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala, dan ya nuna ma wato kimar hadisi, sai ka kisar wani Isa ibn Ali ibn Isa, sai ce yana da ra'ayin falsafa, yana da ra'ayin kaza, yayi ma rubuce rubuce akan haka, amma sai ce la'allahu ruhima bil hadisi. Amma muna sa rai duk da haka za a mai rahama saboda hidimar da yawa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shi Qur'ani ka koyi karatun salada ne. Manzo Allah ya ce almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramin barara. Gwani na alqur'ani wanda ya iya sosai, wannan yana tafiya ne da mala'iku masu rubutun wahayi. Amma walladhi yaqra'u alqur'ana, wanda yake karanta Qur'ani, wa yatata'u fihi wa huwa alaihi shaqun falahu ajrani. Wanda yake karanta Qur'ani yana dan cijewa, yana shan wahala, yana inda inda, to nan lada biyu ne, ladan koyo da ladan karantawa. Amma ba mu damu da shi ba. Yanda za a tambaye ka, da za ka samu wani babban mutum mai shekara 50 zuwa sama, yaron ka wani ko yana karatu? Eh, yana karatu, amma yana Unimaid da wani kwakale, Unimaid, Unilag, Unijos, Uni kaza, wai yana karatu kenan. Amma yana wata tahfiz mai kwari, yana tilawa izu 20 ko 30 ko 40, wannan ba karatu yake ba, ba zai ma ba da labari ba. Kai kaga iyaye suna sporting yaran su masu haddace Alqur'ani, za ga ba sa yi. Amma ka dufa falal ilimi, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah daga gane cewa duk abin da kai a cikin ilimi babu asara, da yana magana akan malaman hadisi sai kasa su gida uku. Yace akwai al-muktasiru ala mujarradin naqli war riwaya a cikin Majmu'atul Fatawa. Yace akwai wanda shi abin da ya sani kawai shi Musnad ne kawai, shi abin da ya sani ya san akwai hadisi kaza, ya san hadisi kaza, amma ya inganta bai inganta ba bai sani ba, yana da illa bai da illa bai sani ba. Muna gane ha? Shin yana da wani kaso cikin ilimin aljarh wa ta'dil? Babu. Amma da ya san hadisi kaza na annabi, ya san hadisi kaza na annabi, ba tare da ya damu ya inganta ko bai inganta ba. Na biyun ya ce akwai Ahlul ma'rifati wad diraya, akwai waɗanda su kuma suna da ilimin hadisin, suna da ilimin kanikancin hadisin, ya inganta bai inganta ba, yana da illa bai da illa, kaza ne kaza ne. Sai ce kuma akwai ahlul fiqh wa ma'rifati ma'anihi, akwai masu tsamo hukunci a cikin hadisin da sanin ma'anar hadisin. Duka waɗannan suna cikin waɗanda Ibn Taymiyyah ya kawo hadisi a cikin Majmu'atul Fatawa na nadarallahu ra'an sami'a minna hadithan fa wa'aha fa ballagaha kama sami'aha. Allah ya haskaka fuskar wannan bawan Allah da ya ji hadisin mu ya kiyaye shi kuma isar da shi. To haka Qur'ani, akwai mutumin da kawai karatun Qur'ani ya iya, in ka ce fassara ma ba zai iya ba. Amma akwai wanda kuma zai iya fassara ma shi dalla dalla, akwai wanda bayan wannan kuma zai iya istinbatin ahkam a ciki. Kaga wannan duka suna cikin kima, suna cikin daraja. Amma kai naka yaya? Ka binciken ga mai alaka ka da Alqur'ani? Baka da alaka? Kana da alaka da maganar iyayenka, kana da magana da maganar yayyanka da ƴan uwanka da abokanka, amma baka da alaka da maganar Allah. Kaga ai akwai matsala a nan. Baka da alaka da maganar Allah, to akwai matsala. To ita kuma rayuwar nan da kake gani, rayuwar nan da kake gani, lalle ka dage kai abin da ya dace. Duk abin da ka samu a duniyar nan sai ka bar shi. Akwai hadisi a cikin Al-Mustadrak na Hakim da kuma Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani. Hadisi ne da Albani ya hassana cikin silsila sahiha. Mala'ika Jibril ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ishma shi'it fa innaka mayyit. Ka rayu duk yadda kake so sai ka mutu. Ma'ana ɗin nan kowa ya rayu yadda yake so, kai tsayin rayuwar, kai abin da ga dama, amma dai fa innaka mayyit, sai ka mutu. Sannan abu nabi sai ce da Annabi sallama wa'mal ma shi'it fa innaka mujzi'un bihi. Ka aikata duk abin da kaga dama, amma ranar alkiyama da shi za a yi ma sakamako. Kai mai karatun Qur'ani ne, kai mai ilimin Qur'ani ne, kai mai kaza ne, da shi za a ma sakamako. A kai dan zaman majalisa ne, a kai dan kaza ne, dan cin haram ne, duk da shi za a ma sakamako. Wa amal ma shi'it, aikata abin da ga dama. Sannan ya ce wa ahbib man shi'it, ka so duk wanda zaka so, fa innaka mufariqu, sai ka rabu da shi. Matarka ce dole wata rana sai kun rabu, kama sa a ranka kawai wannan ku rababbu ne. Duk sannan da ke mata kuma ka ringa gaya kanka cewa wata rana za ku rabu dan ka samu sauƙi. Dan ba abin da zai hana rabuwa kai da matarka, sai kun rabu, sai ka mutu ko sai ta mutu. Ɗanka da kake so ka ringa koya kanka cewa wata rana sai kun rabu. Ka koya ɗan kanka wannan, dan wata rana zai mutu ko ka mutu. Muna gane ha? Bai fi kwana 40 ba a cikin yara na wanda na fi so, wanda kuma ya fi kowa girma, to kawai sai Allah ya ɗauke shi. Kaga wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. In kai ba gani aikata wato mun gani aikace. Duk wanda kake so ka so shi, sai ku rabu. Iyayenka ne, matarka ce, ƴaƴanka ne, abokanka ne, abokan gwagwarmaya, abokan gabanka ne, abokan faɗa, a koma waye da sai kun rabu. Haka mala'ika Jibril ya ga Annabi sallama. Sannan sai ce wa'alam, ka sani anna sharafal mu'min, kaga daraja da ɗaukakan mumini, salatuhu bil laili ko kuma qiyamuhu bil laili, shine sallarsa a cikin dare. Dan Allah kana sallah a cikin dare? Ka tambayi kanka. In dai kana neman daraja da ɗaukaka, ka zama kana sallah cikin dare. Kana yi? Wai wani malami ya ce duk wanda ya ga ana yin sallar asuba zai fara sallar isha zai fara bacci, sai an kira a salatu ya rakatul fajr ya zo masallaci, wannan sunansa gawa kawai. Wa man nama kullal layli tarkan liwirdihi fakabbir alaihi arba'an limamati. Ka ringa kuma kabbara huɗu ya mutu. Yace wa izzahu istighna'uhu anin nas, darajarka da kima in kana so kai kima a cikin al'umma shine ka wadatar ga mutane, kar ka ringa roƙon su. In ka tashi roƙo, roƙon Allah. Idan sa'alta fas'alillah, man lam yas'alillah yaghdab alayhi. To da nasu ne abu biyar da ya ga masa. Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum Walladina utul ilma darajat. Sai ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Abin da na faɗa ya zama daidai a Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.